Assalamu alaikum. Shugaban ƙasar Iran ya ce Isra'ila sun so su kashe shi, sun so su yi assassinating nashi. Meeting da yake yi, sun so su yi assassinating nashi lokacin da ake yaƙi tsakanin ƙasar Israel da ƙasan Yahudawa. Ya ce sun so su kashe shi. Wannan wani hira ne da aka yi da wani babban ɗan jarida, Carlson Tucker, na ƙasan Amerika, wanda shugaban ƙasan Iran ya gabatar da shi ranar Monday. Ya ce ƙasar Israel sun so su kashe shi, sun bayyana cewa sun so su kashe shi. Ya ce tabbas wannan magana haka ne. Ya ce amma ba su ci nasara ba. Sun so su yi assassinating nashi lokacin da yake meeting da manya-manyan jigajigai na ƙasan shi. Ya ce sun so su yi assassinating nashi amma ba su yi nasara ba. Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasan Iran, ya ce Allah bai ba su nasarar kashe shi ba, amma sun so su kashe shi. Ya ce ƙasan Isra'ila mutane ne wanda suke so su kashe manya-manya na ƙasan shi, amma Allah bai ba su nasara ba. Har ma ɗan jaridan Tucker Carlson ya tambaye shi, ya ce ƙasan Amerika sun taimaka wurin saving ɗin kashe Ayatollah Ali Khamenei. Ƙasan Israel sun so su kashe Ayatollah Ali Khamenei, amma Donald Trump bai ba da dama su kashe Ayatollah Ali Khamenei ba. Shi kuma Ayatollah Ali Khamenei, amsan da ya bada akan shugaban ƙasan Amerika da ya ce shi fa ya tsufa kuma baya tsoron mutuwa, ko da a ce ya mutu, abin da suka ce za su yi, za su kare musulunci da kuma ƙasan Iran, akwai wanda zai zo ya yi abin da yake yi. So ya tsufa, akwai wanda za su yi abin da yake yi. So ko da sun kashe shi ba wani abu bane, ba za a tsaya da mulkin da suke yi na kare musulunci da ƙasan Iran ba. Ya ce kuma sun yi nasara akan ƙasan Amerika da ƙasan Israel, abin da Ayatollah Ali Khamenei ya faɗi. Duk da cewa Ayatollah Ali Khamenei, ƙasan Iran sun ɓoye shi wani wurin da ko da za a kawo hari ba za su ci nasara ba. Amma ya bayyana ranar da aka yi Ashura da Tashura, ranar da aka yi Ashura ya bayyana, ya halarci Ashura da aka yi a ƙasan Iran satin da ya gabata. Kamar yadda suka sani, ɗan jarida Tucker Carlson ya tambaye shi, shin da gaske ne za ku ƙara zauna da ƙasan Amerika akan inganta makamashin nukiliyan ku da kuke yi? Ya ce eh, za su zauna, amma ba yanzu ba, kuma babu rana zaunawa da ƙasan Amerika da za su yi akan tattauna akan enrichment ɗin nuclear weapons da suke yi. Ya ce za su zauna amma babu rana. Amma tabbas ya ce za su zauna amma babu rana. Kuma shi ministan yaɗa labarai na ƙasan waje na ƙasan Iran, Abbas, ya ce fa idan waƴansu ƙasashe suna tunanin cewa su ƙasan Iran za su dakata wurin ƙera makamin nukiliya nasu, to lallai in bacci suke su tashi, ba abun da zai dakatar da su na ƙera makamin nukiliya. Sannan kuma kwanaki ya faɗi, jiya kuma ya faɗi, ya ce in ana tunanin cewa suna shirin ƙera makamin nukiliya, to ba su da wannan shirin. Sannan kuma sun san cewa shi makamin nukiliya is inhuman, wato abu ne wanda ba kyau, sannan kuma a musulunci ma ba kyau, ba za su ci. Kun ga wannan maganan da ya faɗi, siyasan duniya, ya yi amfani da siyasan duniya ne. Wannan shi ne muke nufi administrative talk. Abin da ka faɗi daban, abin da kake nufi daban. A da ya ce fa ba za su daina ƙera makamin nukiliya ba. A yanzu kuma ya ce shi makamin nukiliya abu ne wanda babu kyau, sannan kuma babu kyau a musulunci. Ka ga a tabbas suna ƙera makamin nukiliya ɗin, amma suna so su sanarwa duniya cewa su ma sun iya magana irin na siyasan duniya. Wato ko kana yin abu ka ɓoye shi, saboda kar mutane in sun san cewa kana yin abu, to za ka samu barazana da tsangwama da ƙoƙarin a ga cewa an rusa ka. Aka ce anything you love, duk abin da kake so kuma kake ƙauna, ka ɓoye shi a gun mutane. Abin da mutane ba su sani ba, ba za su taɓa lalata shi ba. To abin da ƙasan Iran suke kenan a yanzu. Sun canja salon yadda suke yin cewa da suna ta cewa suna nan ba gudu ba ja da baya, za su ci gaba da ƙere-ƙeren Makamin nukiliya, amma yanzu kuma sun ce su abu ne ma mara kyau wanda a Musulunci ma bai so, baya so ma a ce mutum yana da shi. Kaga sun canja magana, ba wai kuma maganar da suka faɗi cewa ba sa ƙera, a'a, suna yi amma a ɓoye, sun ɓoye maganar ne. Kun san cewa ƙasan Iran shi ne ƙasa a yanzu, ƙasa guda biyu wanda ya tsole wa Turawa ido, ƙasan Iran da Pakistan. An tambayi wani babban jami'in tsaro na ƙasan America, aka tambaye shi aka ce tsakanin ƙasa guda biyun nan wanne ne wanda kake tunanin cewa zai zama barazana wa ƙasan America? Ya ce na farko shi ne ƙasan Pakistan ne barazana wa ƙasan America. Kun san meye dalilinsa? Saboda a yanzu a duniyan cigaba, kimiyya da fasaha, babu ƙasan da ya kai ƙasan Pakistan mallakan, suna da makamin nukiliya guda 175. Sannan kuma ƙasan Musulunci ne wanda suke da aƙida, wanda ba sa gudu, ba sa ja da baya, kuma ba su da tsoro, kuma ba sa tsoro, ƙasan Pakistan na farko kenan. Na biyu kuma ƙasan Pakistan sun ƙera makamin nukiliya linzami, makamin nukiliya amma na linzami, ballistic nuclear, wato makamin nukiliya ne wanda yake da dogon zango har zai iya zuwa ƙasan America ba tare da an tare shi ba. Wato ci gaban ƙasan Pakistan ya kai da sun ƙera wani makami mai dogon zango amma nukiliya ne, wanda zai yi dogon zango har ƙasan America. To wannan ya tada wa America rai cewa idan Pakistan za su mallaki makamin nukiliya wanda zai yi dogon zango, ba wai sai an yi amfani da jirgi har a je ƙasan a sake ta ba, a'a, da a harba ta daga ƙasan Pakistan wanda zai yi dogon zango har ƙasan America, to lallai Pakistan abin tsoro ne. Kun san cewa America ba su amfani da ballistic missile, ba su cika amfani da missile ba, su dai ka bar su a ƙera yaƙi ta sama, irin jirage B2, F-35 da su F-15, B-52, all these jirage, su dai ka bar su a yaƙin sama America. In dai yaƙin sama ne, to su suna claiming cewa su ne number one a duniya, su ne number one a duniya. Amma ina tabbatar muku cewa su ƙasan Israel, abin da ya sa ka ga sun sa Iran, saboda Iran da kake ganin ta sun ce sai sun shafe ƙasan Israel a doron ƙasa, wato ƙasan Yahudawa a doron ƙasa, sai sun shafe su a doron ƙasa. To kuma su ƙasan Pakistan, target ɗin ƙasan wato target ɗin ƙasan Israel shi ne idan sun gama da ƙasan Iran za su farwa Pakistan. Suna faɗa da Pakistan fa, amma proxy war ne. Kun san me ake nufi da proxy war a Turanci? Ni bana yaƙan ka direct, bana yaƙan ka face to face, amma ina amfani da wani ƙasa in yaƙe ka. Israel suna amfani da ƙasan India suna yaƙan Pakistan. Ta yaya? Kwanaki ƙasan faɗan da aka yi tsakanin India da Pakistan, ƙasan Israel ne ta ba da dama a yaƙi ƙasan Pakistan. Kwanan nan ƙasan Iran ta sanar da Pakistan cewa an kama waƴansu Yahudawa da ‘yan India sun je inda Pakistan take ajiye makamin nukiliya nata, sun je su sa su rusa gun da makami, za su je su rusa gun. Aka kama ‘yan ƙasan India da Pakistan sun je za su sa wani nakiya wanda zai tada gun gaba ɗaya. So ka ga cewa har yanzu target ɗin ƙasan ko a jiya an ji wani fashewan bama-bamai a wurare da dama a ƙasan Iran. Amma Iran sun ce kawai nakiya ne ta tashi, ba wai hari aka kai musu ba. Amma waƴansu suna tunanin cewa ai ƙasan Israel tana da ‘yan aiken Yahudawansu, waton ƙungiyar Mossad, wanda suke amfani da ‘yan ƙasan India da kuma ‘yan ƙasansu wurin kai hare-hare a inda suke so a kai. Ana tunanin cewa harin nan da aka kai, tashin bama-baman da aka yi, kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, yana sama nan. Harin nan da aka kai.
Ƙaran bama-baman da aka kai ƙasan Iran ana tunanin.